إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan haɗuwa din, tare da cewa an samu doguwar katsewa. Ba a ce ga topic din ba sai jiya da magariba wannan sai ya tura mu, ni ba ni aka tura ba ma, ya ce ga wani topic ya ga an turo, kowa ya tura ban sani ba, ni waya ta ma ba a tura mu. Kawai ya ce an turo topic, na ce to ai ni ban san topic ɗin ba. Sai da na buɗe sai na ga ana son a yi magana akan illolin kafofin sada zumunta na zamani, ina mafita. Wannan shine kawai abin da aka aika mu, kuma ni ba zan iya cewa ga wanda ya aika mu ba sai wannan. Tun da daddaren nake rubutu, yau na waye gari ina da program wajen kusan guda biyar ne, wannan shine na biyar. Wallahi tun da safe ban ci abinci ba sai bayan da muka tashi ƙarfe 5 daga wannan program din. Na je na ce a zuba min ruwan Lipton da 3 in 1, aka haɗa aka gauraya. Na matana tana cewa in tsaya in ci abinci, na ce lokaci yayi, kuma shi kaɗai na sha wallahi tun da safe aiki nake. Kuma yanzu gashi a ba batun Allah ba da lada ba, ya batun Allah ba da lada haka ake yi, za a ce mun kawai Allah ba da lada. Kuma a hakan ɗin wai gaggawa nake. Na zo masallacin sai yara na samu, ba wanda na samu, ba wanda na samu. Abin mamaki na ce to ban sani ba ko sallar ma kuna mata weekend ne, ba a fito mata ne. Ni shiru na ce ina jin sallar weekend suke tunda layin yan boko ne. To amma dai gaskiya abu ɗaya zan faɗa, wallahi in kun san ba za a yi kar ku sake ɓata min lokaci daga yau. Shine kawai abin da zan faɗa. Yau alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan topic ɗin da aka bayar shine na yi ta ƙoƙari ga rubuce-rubuce na yi su a gurguje, saboda haka da mai sauraro da wanda zai ji abin daga baya sai ya haƙuri da irin canki-cankin da ne ta yi cikin hadisan manzo Allah da ayoyin Alƙur'ani na har haɗa abin da nake ganin hanya ce ta sadarwa zan yi magana a kai. Abubuwa guda huɗu ne ko zuwa guda biyar zan yi magana a kansu. Na farko, wannan ƴar wayar da ake kallo ita ce jawwala. Za mu yi magana a kanta, sannan kuma adabuha, ladubban waya ɗin da ya kamata mutum ya yi, sannan asaruha, illolinta, sannan kuma al-makhraj, sai mafita. Wannan su ne dama abin da aka ce a faɗi illoli, sannan kuma a faɗi mafita. To kafin illolin ya kamata mu kalli Alƙur'ani, waɗanne irin maganganu a taƙaice a gurguje akan harkar sadarwa. Dole ne mu kalli Alƙur'ani. Shi wanda bai san Alƙur'ani ba, wataƙila ba zai yi ba tunanin akwai irin wannan harkar a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da harkar sadarwa ƙwarai da gaske, domin hasali ma in ba da sadarwa ba da Alƙur'anin bai iso nan ba. Allah ya gaya ma annabinsa ɗaya ne daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja da su akan sadarwa, cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk, ya kai manzon Allah ka isar. Kai na za ka isar? Dole ne da sadarwa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar gare ka. Idan baka yi haka ba, to babu shakka baka isar da sako ba. Wata ayar ta sake faɗi a cikin Alƙur'ani cikin suratul Hujurat aya ta 13. Ubangiji yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Malamai sun kafa dalili da lita'arafu akan cewa shi ma hanya ce ta sadaswa. Idan ba ta wannan hanyar ba, ba za a iya sanin juna da yawan rabe-raben da ke tsakanin mutane na yankin ƙasashe da kuma yankin ƙabila daban-daban. Ta hanyar sadarwa ne za a iya sanin waɗannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a suratul Luqman, nan ma wato kan aya ta 19, Alƙur'ani yana cewa waqsid fi mashyik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Da aka ce ka bi matsakaiciyar hali wajen tafiyarka, su malamai suka ce wannan ma hanya ce ta sadarwa, domin duk inda zaka je akwai buƙatar sadar da wani abun da zai kai ka wannan wurin, ita ma hanya ce ta sadarwa. Sannan sai yi magana akan sauti. Sauti shi ma harka ce ta isar da saƙo, wanda kuma hanya ce ita ma ta sadarwa. Sannan wasu malamai sun kalli suratul Kahfi aya ta 19, nan ma suka ce akwai maganar sadarwa. Alƙur'ani yana cewa fab'asu ahadakum biwarqikum hadhihi ila al-madina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Suka ce a cikin wannan ayar akwai sadarwa tsakanin ciniki da ciniki da neman abin da ake na biyan buƙata a tsakanin wani da wasu da wani da kuma wasu, wanda ya haɗa tsakanin wanda za a saya da wanda za a zai sayo da waɗanda za a saya ma. Ita ma wannan hanya ce da malamai suke kallon hanya ce ta sadarwa. Hakanan kuma sun sake komawa suratul Hujurat a aya ta 11, nan ma Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wajen alqabi suka ce akwai dalili na sadaswa ko da laƙabin da za a yi amfani da shi ba mai kyau ba ne, amma dai akwai harka ta sadarwa tsakanin wani da wani. Allah ya faɗa har yanzu a wata ayar yana cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Da Allah ya ce kai haƙuri kana maganar mu, to akwai sadarwa kenan tsakanin Ubangiji da annabin da ake wannan maganar da shi. Yana kallonsa kuma dukkan abin da yake buƙata zai iya sadar masa da shi. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa tabassumika fi wajhi akhika sadaqa, wato murmushinka a cikin fiskar ɗan uwanka sadaka ce, saboda akwai sadarwa ta farin ciki cikin zuciyar wani da ka isar, wadda kuma za a baka ladan sadaka don wannan communication ɗin da aka samu a tsakani. Sannan ya faɗa cikin wani hadisi yana cewa kalimatu tayyiba sadaka, kalma mai kyau ita ma sadaka ce. Wannan ma suka ce akwai sadarwa tsakanin wadda aka yi ma kalma mai kyau da wadda shi aka yi masa kalma ɗin, wannan ma sadarwa ce. A wani hadisin yana cewa idan na so mutum sai in kira Jibrilu cikin hadisin Qudus in ce masa ina son wane, ka so wane. Wannan ma akwai sadarwa tsakanin Allah da Jibrilu, sannan tsakanin Jibrilu da wanda Allah yake so akwai sadarwa. Don haka malamai suka ce ayoyi da yawa suke shi kansa annabi Allah ya amfani da wasu ayoyi ta hanyar sadarwa. Kai ya ce yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Ta ya za a iya sanar da su littafi sai ta hanyar sadarwa? Ta ya za a iya sanar da su hikima sai ta hanyar sadarwa? Idan ya karanta shi kadai bai isar ba, to communication ba a samu ba, babu sadarwa a wannan tsakani. Sannan ya faɗa a wata ayar yana cewa wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Wannan ba da haƙuri shi karan kansa sadarwa ne daga wajen Ubangiji zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sake faɗi a wata ayar yana cewa waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan ko wa qala innani minal muslimin. Da'a ila al-islam, ya kira zuwa ga musulunci. Shi da ma wannan communication ne da sadarwa tsakanin wanda ya kira da wanda aka kira. Sannan kyautata magana shi karan kansa sadarwa ne tsakanin wadda aka kira da kuma wanda yake sadarwa zuwa gare shi. Kai za mu iya cewa Alƙur'ani ɗungurungun ɗinsa mai surori 114, mai izuzuwa guda 60, mai ayoyi 6,000 da wani abu, dukkansu ta hanyar communication ne suka faru. Gaba ɗaya communication ne tsakanin Allah da Jibrilu da kuma Jibrilu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma zuwa ga al'ummar duniya, wanda har yanzu duk aikin da malamai suke ɗin nan yana nan akan maganar ƙarƙashin communication na sadarwa. So wannan yana nuna maka cewa Ƙur'ani gaba ɗayansa sadarwa ce tsakanin Allah da Jibrilu, daga tsakanin Jibrilu da Annabi, daga Annabi zuwa ga sahabbai, daga sahabbai kuma zuwa tabi'ai, daga tabi'ai zuwa sauran mutane. Communication ne duka. Saboda haka kenan waɗannan ayoyin sun zama kamar shimfiɗa akan cewan menene illolin wannan al'amarin, tun daga alherinsa da yake ciki kuma ga yadda Alƙur'ani ya bayyana communication. Wannan da yana nuna mana cewa kenan ma kamar mutane suna kallon baƙon abu ne wannan abu, amma Alƙur'ani tun babu ya gama da al'amarin. Haka kuma abin da ya shafi information da wane ne da sauransu duka, za mu ga hatta hijirar Annabi da information ta tafi. Sai an je an samo labari a zo a gaya masa, sai a bi hanya a tafi. Za mu ga Annabi Suleiman yadda hudu-huda ya shiga duniya ya samo labarbaru iri daban-daban, har ma Suleiman yana cewa mali la ara huda-huda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Famakasa ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in. Labari kenan, na zo maka daga saba'i da labari, amma na yaƙin, saɓanin yadda ake amfani da waya a yanzu, yawancin labarbarunta ba na yaƙin ba. Amma Jibrilu ai a huda-huda ya yi tafiya tun daga inda Suleiman yake Sham, ya tafi Saba, ya kuma nemo labari ya kawo ma Suleiman, ya ce waji'tuka min saba'in Na zo maka daga birnin Saba, amma bi naba'in yaqin, bi khabarin yaqin, da labari na yaqini. Wanda kuma wannan za mu ga yadda aikin ya dawo yanzu kowa ya naɗa kansa ɗan jarida ne, ko? To, zamanin annabi akwai ɗan jarida, akwai ‘yan jaridu waɗanda suke ba mu annabi labarbaru. Dama dai waɗannan harkokin tare suke tafiya, ko a baka information a sanar, ko kuma a sadar da abin da ake son a sadar. Amma dai yanzu mun fahimci cewa Alƙur'ani wato ya zo mana da komai, kuma shi karan kansa ta hanyar communication ya yi. To shikenan, yanzu sai mu kalli waya. Sai mu kalli waya. Don wannan baya cikin abubuwa guda hudun da nace za a yi magana a kansu. Wannan baya daga cikinsu. Kawai dai na kawo shi ne domin mutane su gane cewa ashe Alƙur'anin nan fa ya gama komai. Wallahi ko kana so dai ko baka so, shi annabi komai da ruwanka ne kawai. Ba wani abun da zaka, dan wani ma tunanin da yake shi ne watakila ma ina ga ko mugunta ne ko ƙure malami ake son a yi, sai a je a ƙago wani topic, sai a ce wai malami ya zo ya magana. Mutane suna ganin kamar wai ba za ka iya yin magana ba. Ba wani abin da za ka je ka ƙago wallahi ba a yi magana a kansa ba. Duk ƙage-ƙagen ku ku je ku yi. Na rantse da Allah, duk abin da kake ji ka ƙago, ai abin na Allah ne ba naka ba. Saƙo ne na Allah, Alƙur'ani littafi ne na Allah, ba wasa ba ne. Saboda haka shi tibyanan ne li kulli shay, Alƙur'ani bayani yake ga komai. Shi yasa duk ilmin muka sai ka samu dalilansu. Na yi wani karatu, ban sani ba ko akwai lauya a nan. Na yi wani karatu sai wani lauya yake cewa shi bai san ma suna da wani tushe ba a cikin Alƙur'ani sai ranar da ya saurari wannan tafsiri cikin Ramadan muka yi. Na ce ai kuna da dalili, sai dai kuna da matsala. Suna da matsala lauyoyi wani lokaci, matsalolinsu ma ya wuce wasa. Mutum ne a kama shi a ce ya kashe mutum, da bakinsa yake cewa ya kashe mutum. A je kotu da shi, lauya ya ziga shi ya ce karka ce kai. Kuma wai a zo ana tambayan waɗanda aka kashe musu, shi fa ya faɗa ya kashe, amma lauya sai ya zo ya ce wai lokacin da ya kisa wace irin riga ne a jikinsa, wai yana tambayan wai ahalin waɗanda suka kawo ƙara, in sun kasa faɗar rigar, wai shi yanzu ya samu dalili. Yanzu wannan ba rinto ba ne? Ka isa ka gaya ma Allah haka a gaban an kashe masa bawa? Ka je ka tsaya a gaban Allah, Allah ya ce ya kashe shi, na san ya kashe shi, ka ce to wace irin riga ya sa a ranar? Haka za ka tambayi Allah? Da Allah inda lauya a nan ya gaya ma ƴan uwansu su rinƙa yin adalci. Ba duk abin da ɗan adam ya zo ya furta ya yi laifi, kai ka zo ka tsaya za ka kare shi ba, ba haka ake ba. Shi sa na gaya masa a wancan lokacin na ce, kuna nan da dalili a cikin Alƙur'ani, akwai ilimin ku yana nan, amma gaskiya ku tsaya ku yi aiki da gaskiya. Domin lokacin duk ku ne ma da baibayi da tarnaƙi akan shari'u. Kuma gashi kowa ya gan ku ya ga dattawa, don wasu hula kuke sawa masu hurhura. Kowa ya gan ku ya ga dattawa ne masu shekaru, amma kuma wallahi Allah ya sa ku bani tafi wata rana akan ku. Ko kana da magana? Ku dawo kan waya, ku bar su wannan. Kuma suna da amfani da yawa fa wani lokacin, kada ku ji na yi wannan magana ku ɗauka. Amfanin su yana da yawa, wani lokacin suna fitar da mutane daga matsaloli. Kai in ka jahilci al'amari to sai da su. La in kai wasu kalmomi in suka kama ka suka dinga abin nan ɗinka, su dinga walagigi da kai, suna hajijiya da kai, wallahi ka rasa, a kwanta maka kasa bacci. Allah ba ma lauyoyi sa'a da aiki na gari. To da farko shine malamai suka ce alhatifun naqal, wato waya mai cira, mai ciro labari, awil jawwal, wacce take mai yawo, tajawuli take waya. Wani lokacin ka yi test da ita, wani lokacin ka kira da ita, wani lokacin ka ɗau hoto da ita, ko hoton ɗan adam ka ɗauka cirowa ta yi, daga surar mutum ta ciro. Idan ka kira wani, ka ciro wata magana ne zuwa ga wani. Awil mobile, ana kiranta da mobile, wannan ba Mobile turanci ne ko larabci? Na? Turanci? Ta. Awil mahmul, ana kiranta kuma da mahmul saboda a hannu take. An gane? Kulluha, mala ya ce duk waɗannan musammiyat kawai abu ne wanda ake kiransa da haka, shi bai da wani abu dan an kira wani abu da sunan kaza, kowa da irin ibararsa. Wani ya ce handset, wani ya ce waya, wani ya ce mobile, ko wani ya kira ta da naƙala, abinda take ciran labari zuwa ga wani guri ko take tura labari zuwa ga wani, ko kuma wani ya kira ta da jawwala, abinda ta game ko ina ta tattaro, ma'ana duniyar ma gaba ɗaya ta tattaro ta, ta dunkule ta saka ta a hannun mutane. Ko duk wannan musammiyat ne. Sai ba da ya ce lija'idin hadisin khatir, wani abu ne aka yi shi wanda yake zartar da wasu abubuwa, an tanade shi, amma fa yana samar da hatsarurruka iri daban-daban, yana kuma da samar da alhairai iri daban-daban. Jihadun, ya ce wani abu ne wanda aka yi shi aka tanade shi, wadda yake tabbatar da iyalai ko wargaza iyalai, yake tabbatar da al'umma wajen sadarwa ko yake wargazar da al'umma wajen katsewa. Yace hadha dayful azim, wannan bakon abu da ya shigo wa mutane mai girma ita ce waya. Yace azimul fa'ida, tana da girman fa'ida mai yawan gaske, kuma azimul khutura, tana da girman hatsari kuma, ita ce waya. Duk ta tattara waɗannan abubuwa. Wallazi ya ce sharrin da ko fa'idar da asbaha nas la gina anhu libanil bashar, ya ce mutane gaba ɗaya sun waye gari ba wanda ya isa yanzu a ce ya wadatu daga barin waya, ba zai riƙe ta ba ko ba zai amfani da ita ba. A yanzu haka take waya, kowa yana amfani da ita. Asbaha nas la gina ko la gina libanil bashar, babu wata wadatuwa ga ɗan adam. To sai ce maza anhu fi manzurin islam, mai musulunci yake kallon wayar nan? Yanzu musulunci zai magana a kanta. So za mu faɗi na dubba na amfani, na dubba ne da za a yi amfani da waya. Ya ce wamal ahkamu wal adabu shar'iyya allati la budda min mura'atiha. Ya ce to menene hukunce hukunce, waɗanne irin ladubba na shari'ar musulunci ya kamata a yi amfani da waya, allati la budda min mura'atiha, wanda ba makawa ka kiyaye waɗannan ladubba idan za ka yi amfani da waya. Kuma wallahi kun gani ko ba ruwa na dan ku kuka ce ai, kuma kana da waya, kuma ban sani ba ko za ka kiyaye waɗannan ladubba wajen amfani da waya, saboda kai ka jawo ma kanka. Yace wa nahnu nastakhdimuha, mu ce mu muna amfani da wayar ce a yanzu. Alhatifu naqal, ya ce ita wannan waya mai ciro labarbaru ko mai aika labaru ko mai isar da saƙonni, ni'matun min ni'amillah, ya ce ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce. Li'anna Allah huwa al-khaliqu kulli shay ko khaliqun li kulli shay. Allah shine mahalicci ga kowane abu. Hatta wannan wayar wasu malamai sun tafi cewa Allah ne ya halicce ta, tare da cewa kuma zaka ga kamfaninta, kuma zaka ga wasu mutane da suke haɗe-haɗe suna ta aiki, amma a wajen wasu malamai suka ce halittar Allah ce, ba wani. Suka ce saboda wanda ya yi ta ya haɗa komai, sai da Allah ya yi taujihin ƙwaƙwalwarsa da ilhaminsa da komai, shi Allah aka iya ƙagar wannan al'amari. Kuma dama ya faɗa wa ya khluqu ma la ta'lamu, yana halitta abin da ba ku sani ba. Malamai sun yi istinbadin cewa waya halitta ce ta Ubangiji, ba halitta ce ta wani mutum ba, saboda ko mai gyara ta Ko mai ƙera ta ba shi da dalilin kawai da zai haɗa ƙarafa su kasance sai ya yi amfani da wata halitta ta Allah, ita ce ƙwaƙwalwa. Ita ko ƙwaƙwalwa babu baturen da yake yin ta. Wa yake yin ta? Allah ne yake yin ta. Abin da zai baka mamaki shine yanzu kamar kamfanin ashakan nan, idan ka je ko irin kamfanin shuga na Sabana ɗin nan misali, ko duk wani abu, idan ka je za ka ga tukunna factory ɗin wasu tarkace ne wadda sun fi ƙarfin girman ɗan adam. Komai ko drum ɗin da yake ba da ruwa ya fi ka girma. Abubuwa tarkace da yawa, amma da wata na'ura za ta samu matsala, kawai ɗan adam in ya zo ya leƙa sai ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa cewa a wuri kaza ne, shi kuma ɗan kansa ɗan tsurub da shi. Wannan yana nuna maka kenan ka ji mamakin Ubangiji da yasa aka yi waɗannan abubuwa. Bari in ɗan kauce ma hanya kaɗan in ba ku wani misali. Waye ya karatun agric a nan? Professor agric ba? Dan Allah professor. Dan Allah professor, yanzu misali idan aka zo da ƙwayar gyaɗa sai muka ɓare ta, ƙwaya biyu ne a cikin fanko ɗaya, aka ajiye wannan, aka ajiye wannan a nan. Dan Allah professor, kun iya gane cewa wannan gyaɗar ta mace ce, wannan kuma ta miji ne? Ko? Kaga zai yi wahala. Amma Allah ya cewa a cikin ƙwaya biyun nan, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Kulli shay'in, kowane abu mun halicce shi namiji ne da mata. Ashe a cikin ƙwayar gyaɗar akwai namiji akwai mace. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci ma'aurata dukkan su. Ya tabbata ga Allah. Wanda ya karatun sanin ɗan adam su kuma suwaye sunansu? Babu, mun bar mai agri, ai mun wuce. Wanda ya karatu halittar anatomy ko? Yawa. To su kuma ɗan anatomy misali yanzu, tsirrai iri nawa misali a duniya, in an ce ko wanda ya karatun agric zai wahala ya gaya maka iya tsiron duniya yanzu. Tsirrai da Allah ya kala-kala zai yi wahala. Amma idan ka ɗauko kowane tsiro ka ba ma ɗan adam ɗan wannan tsiron, ko idanunsa a rufe ne bai gani ba, haka kawai ya ɗauka idonsa a rufe sai ya sa, zai ce maka wannan tumatir ne. To me yake nuna masa wannan tumatir ne? Ɗanɗano da harshe Allah ya sa masa. To yanzu ɗanɗano kala nawa ne akan harshen ɗan adam? Ɗanɗano kala nawa Allah ya sa akan harshen ɗan adam? Ka san wannan abu ya gagari ɗan adam ko? Dan haka dole ka sallama mawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine masanin komai, ɗanɗanon baka iya sanin su ba. Amma kuma gashi ko da in an sa maka, in dai ka san shi sai ka ce kaza ne, ko idanunka yana gani ko baya gani. So wannan wani irin memory ne Allah ya sa ma ɗan adam akan harshe? Wani irin memory ne? Kuma kana kallon wannan memory shi ma akwai yanda za a ce maka wayar ta rubuta maka ta ce memory ka is full. Saboda haka dole sai ka abin nan. Ka taɓa ganin baka san ilimi ba, yanzu ga professor su ne iyaka ƙololuwa. Duk wani karatun boko da ka sani da wani abu da Arabiya, in ka je professor to sai dai kawai a ta baka wasu mukamai ana cewa kai kaza ne, a'a ka zama kaza, ka zama wane ne, ka zama kaza. Ko ba haka ba? Ya kamata a ce yanzu kwakwalwar professor ɗin nan ta cika full. Na rantse da Allah kar ya sake karɓan wani abu. Amma gobe idan ka zo da wani abun da shi bai san shi ba, wannan kwakwalwar za ta sake ɗauka. Wani irin memory ne to? Baya cika ba memory. Amma wannan memory da kake ta mamakin bature ya yi shi, shi yana cika. Zai rubuta maka ya ce memory ka is full. Ko dai ka yi deleting ɗin wasu, wannan wasu samu gurin zama, in ba haka ba za su shiga ba. Ka taɓa shigowa da wani abu cikin kwakwalwar wani ya ce maka yanzu ba zai samu gurin zama ba? Wa ya khluqu ma la ta'lamun. Haka ne? Allah yana halitta abin da ba ku sani ba. Shi yasa suka ce wannan shi ma suna kallon sa cewa halitta ce ta Ubangiji, don Allah yake sawa abun a cikin ƙwaƙwalwa.
Shi ne ya faɗa a cikin yake cewa ni'matun min ni'amillah. Wannan waya ɗin ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Li'anna Allah huwal khaliqu li kulli shay'in. Domin Allah shine mahalicci ga komai. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa qala aidan, yana cewa a wata ayar, allama al-insana ma lam ya'lam. Allah yana sanar da ɗan adam abin da ɗan adam kafin zuwan ilimin da ya zo masa bai san shi ba. Kuma shikenan sai ya shiga ya zauna. To malam sai ce idza kanatil jawwal ni'matun min ni'amillahi alaina. To idan wannan wayar ta kasance ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah akan mu, ya ce la budda an nuhafiza alaiha wa nashkurullah. La budda mu kiyaye ta kuma mu gode ma Allah. Sannan sai ya kawo ka'ida, wa Allah nubaddila tilka ni'ima ila niqima. Yace kada mu canza wannan ni'imar da Allah ya yi mana zuwa ga hukuma. Wannan ko shine illolin da ake son mu fito da ita. Domin fa'idar ita ce ni'imar. Canza wayar kuma daga yin aikin da ba shi ne ya kamata ka yi ba, to ka canza ni'imar Allah zuwa ga ni'ima, zuwa ga azaba. Shi kuma Alƙur'ani ya maka magana cewa yake a cikin suratul Baqara a aya ta 211 sai yake cewa wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya canza ni'imar Allah bayan ni'imar Allah din ta zo masa, ya canza ta da sabo, to Allah ya ce a gaya masa yana da tsananin ukuba. To in wannan ni'ima ce, to idan ka canza ta da sabo, ka yadda ni'ima ce? To wa man yubaddil ni'matallahi, wanda ya canza ni'imar Allah min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar ta zo masa, fa inna Allaha shadidul iqab. Ashe masu ɗaukan tsiraici da waya, masu fito da sabo a cikin waya, masu yin dukkan wani abu, baddilu ni'matallah, sun canza ni'imar Allah kenan da aikin da bai kamata ba. Baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya ce jahannama yaslawna wa bi'sal qarar. Waɗanda duk baka gani ba in ji Allah, waɗanda suka canza ni'imar Allah, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi, waɗanda suka canza ni'imar Allah kufran, ko ba kafirci ne na fita daga addini ba, amma kafirci ne na canja ni'ima, na butulci. Wa ahallu qaumahum, suka jefa mutanensu daral bawar, gidan halaka, da abin da muka yi musu na ni'ima. Ubangiji ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta, wa bi'sal masir. To wannan mun yadda kenan waya cewa ni'ima ce ta Ubangiji ko? Taujihat wa adab. Yanzu za mu yi taujihin mutane, mun dai faɗi dalilin waya da communication da komai yadda take. To yanzu sai ladubba da za ka bi wajen amfani da waya, kafin mu zo mu faɗa maka illoli. Abu na farko malamai suka ce daga cikin ladabin amfani da yawa shine ghalquha fi asna'il ibada. Ina jin ko Shiram yayi wannan, ya faɗi wannan a wata huɗubarsa dai, yana cewa rufe waya a lokacin ibada. Wannan ladabi ne na amfani da waya. Ba za ka zo sallah ka bar wannan wayar a kunne ba. Yana daga cikin ladabi. Domin wanda ka zo gabansa ya fi ƙarfin wani ya shigo gabansa. Ya fi ƙarfin wani ya shigo gabansa. Duk lokacin kuma da ka bar wayarka, to wani zai shigo gabanka ya shige tsakaninka da Ubangiji. An yi wani abu kamar wasan kwaikwayo. Wani mutum ne babba yana aiki a banki, sai ya shigo masallaci yana sallah. Sai ogarsa mace ce, sai ta kira shi ta waya, sai bai ɗauka ba. Sai da ya idar da sallah sai ya kira ta, sai ya ce mata ai yana sallah ne. Ita ba musulma ba ce.
Yace mata yana sallah ne yasa bai ɗauka. Sai ta tambaye shi tace sallah? Yace eh. Yace baka yarda da sallah ita ce hanyar tsirarka ba ne? Yace ya yarda. Wannan ɗakin da kake shiga kana sallah ba kun ce ɗakin Allah ba ne? Yace mata eh. Yace to yanzu kai gurin Allah kake zuwa wayanka a kunne? Tambayarsa take, kuma shi musulmi ne, ita kuma ba musulma bace. Tace masa ita tana gaya masa da Allah da take masa bauta cewa ba yadda za a yi ta shiga coci wayanta a kunne idan fasto yana magana, dan maganar Allah yake, kuma duk duniya babu sautin da zai daga sama da sautin Allah. Kaji kai kuma limamin ka yana siratal ladina an'amta alaihim, wayarka tana girin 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 girin. Ba ka da ladabi na amfani da waya. Wannan matsala ce taku. Haka ne? Daga ladabin abin nan malamai suka ce galquha fi asna'il ibada. Ladabi ne na amfani da waya in ka zo gurin ibada dole ka kashe, domin wanda zaka gana da shi yafi ƙarfin kowa. Haka ne? Na biyu, iglaquha inda dukhulil masjid. Zai iya yiwa sallar a gidanka kake, waccar da muka magana, ibadar da kake, amma masallaci idan ka zo ɗakin Allah yana daga cikin ladabi da malamai suke kallon cewa ka rufe wayarka idan za ka shiga masallaci, saboda wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci dukkan su na Allah ne, ba wanda za a kira tare da Allah. Mai yasa da ka shigo ka bar wani yake kiran wani tare da Allah a cikin masallaci? Ka girmama Allah ne? Baka girmama ba. Domin yanzu kai ake kira ko? To kai za a kira a masallaci ko Allah ya cancanta a kira shi shi kaɗai? Ai ka karanta wa annal masajida lillah, duk masallaci na Allah ne, ko ba a kiran kowa a ciki sai wa? To dan me ka bari kai aka kira ka a ciki? Kai ma Allah ne? Topic din ba shi da daɗi sosai. A maganar gaskiya ne ai, amma ita ce gaskiyar kuma. Wannan ladabi na biyu kenan wajen amfani da ita. Sai ladabi na uku, ya ce zai iya yiwa kamanta man nasiya iglaquha fa in tazakkara, wanda ya manta rufe wayarsa sai ya shigo masallaci, dan zai iya yiwa, ya ce falyubadir iglaquha, yayi gaggawar rufe ta. Wa huwa fi sala, ko kana cikin sallah ka tuna wayarka ba a kashe take ba, fito da ita ka matsa ta ka kashe, ba wanda ya buga, ka fito da ita. Malamai sun tafi akan cewa ya fi maka alheri da ka bari wani ya kira, ya rikita liman, ya rikita ka, saboda shi bai san halin da kake ciki ba. Ko da shike daga cikin ladubban za mu amfani lokacin da ya kamata ka kira waya, lokacin da ya kamata, ba ko da yaushe waya kake kira ake kiranta, ba ko da yaushe ba ne. Kuma dole a bar ni sai na ƙara topic ɗina, ba yadda za a yi da ni. Yawa. Ba wai magana ku zo ku ce mu wai lokacin sallah ba zan bari ba. Tunda dama ni da sa kaina ba ku ka sani. Aha. To ba za mu je ba. Wa mai wannan? Ɗaya kenan. Yanzu kai ma ka shiga wannan lecture. An gane ko? Abu na huɗu ya ce as-sidqu fil hadith. Duk abin da zaka faɗa akan waya ya zama gaskiya. Wa'alam anna as-saghira wal kabira wa kabiratul kadhibi haram. Ka sani daga cikin ladabin waya dole ka faɗi gaskiya. Ba zai yiwu kana cikin Gombe a kira ka kuma ka ce kana Abuja ba. Don wannan ƙarya ce. Ƙarya babba da ƙarya ƙarama ka sani haram. Malamai suka ce a musulunci wajibi ne ka yi amfani da wannan ladabin na amfanin waya. Ba dama a kira ka kana Gombe A anguwarku kana gidanka ka ce kana Abuja. Ba gaskiya ba. Wa min anwa'il kadhib, ya ce yana daga cikin nau'o'in ƙarya nashru sha'i'at, yaɗa jita-jita. Amma wannan yana cikin illoli da za mu ambata a gaba. Wannan yana gaya maka ladubban amfani da waya. Na biyar daga cikin ladubban amfani da waya, ijtinabul ghibati wan namima. A nisanci giba da annamimanci. Wannan ladabin amfani da waya. Ba zai yiwu kawai ka buga ka rinka ambaton wani mutum da abun da ba ya dace ba a waya, saboda baya nan. Waya kake da wani mutum kawai kana faɗan abubuwan da ba za ka iya faɗan su a gaban wanda kake magana ba. Shi ma wannan giba ce, ba wai waya ce kaɗai, ai ba wai baki da baki ne ake zama zuwa giba. Ba zai yi kuma ka rinka ɗaukan labarin wani ta hanyar ɓatunci kana gaya ma wani ta hanyar waya ko text ko WhatsApp ko wani abin da ya shafi haka, ba za ka yi ba, saboda haramun. Na shida, ittiqa'ul maharim. Ka ji tsoron dukkan abin da aka haramta, kar ka ci mutuncin wani. Abin da aka haramta ba za ka yi shi ba, to kada ka yi shi a waya. Na bakwai suka ce ijtinabu sarsara wa kasratul kalami bi ghairi zikr. Ka nisanci yawan magana da yawaita zance ba tare da ambatan Allah. Dauki waya kai ta yi awa guda, a shiga wancan labarin a fita, a shiga wancan labarin a fita. In an kasa maganganun kashi 2/3 ƙarya ne, kashi 1 ne na gaskiya. Ka faɗi gaskiyar kawai ka kashe. Wannan yana daga cikin ladabin amfani da waya. Sannan abu na takwas suka ce almas'uliyatu min aljawari. Ka rinka tuna daga ladabin waya, ka rinka tuna mas'uliyar abin da Allah zai tambaye ka daga gabbanka, gabban magana, gabban kallo. In kana iya kunna waya ka kalli tsiraici, kana iya kunna waya ka kalli abin da bai dace ba, kana iya buga waya ka faɗi abin da bai dace ba da harshenka. Waɗannan gabban ka kiyaye su da abin da za ka kalla. Saboda faɗin Allah da ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Waɗannan dukkan su abubuwan tambaya. Abu na tara, ijtinabul ghish wal khiyana biha. Ka nisanci abin da ya shafi gish. An gane? Yanzu misali kana son ka burge ko sai ka saka wayar ka kai hoton kanka. Akwai snap wane ne? A ba selfie ba. Snap ne? Snapchat. To sai ya kamba ma kai mai da kai jaja jurba ture, kuma ƙarya kake, gishu ne wallahi. Wannan ha'inci ne, saboda kila wata kake son ka yaudara ko kuma wata tana son ta yaudare ka, haza gishu. Usaimin ya ambata ya ce idan mace ta tsufa tana son miji ko dan ya mutu ko dan sun rabu da wani, kuma tana son ta aure, kada ta kawo gishi, domin kamar ciniki ake, aure kamar ciniki ne, aqdun ne, aqdul bai'i wa aqdun nikah, dukan su kullin alkawari ne, ba a son shigar da gishu a ciki. Saboda haka shi yasa ba zai yiwu ta cika biriziyarta da tsummo kara ta nuna maka tutututu haka, kuma wallahi tsohuwa ce ramamma, ba daidai ba ne. Ba zai yi kai kuma duk ka aske kanka da alamun dattaku da suka fito da furfura kai taltal, ka shafa mai ka rinka kyalli kamar yaro, ha'inci kake. Sai an zo gida kawai an yi sati biyu sai a ganka da furfura fari sol, ha'inci ne. Ba za a yarda akan wannan auren ba don gishi ya shiga da khiyana. Kada ka yadda wayar ka rinka amfani da ita akan gisu da ha'inci, ba a yadda ba, ladabi ne. Abu na goma, taqdimul aw biha wal manfa'atu biha linnas. Duk yadda za ladabin amfani da waya shine ka rinka gabatar da taimako da amfanar mutane da abin da ya shafi wayarka. Amma kada ka yadda wayarka ka rinka taimakawa da ita ana samun cutar da mutane. Wannan kuma za mu shigo wani babi da yake magana akan ƙarerayi da ake ta cikin waya, da rubutun test na ƙarya, da wasu abubuwa da duk ake. Daga cikin ladabinta masu amfani shine silatul rahim, sadar da zumunci. Ka rubuta ina gaishe ka, Allah ya yi albarka. An gane? Wannan zumunci ne, ko ka kira ka sadar da zumuncin wani wanka da yake wani gari can, ko yake wata anguwa ba ku haɗu ba, ka buga don ku gaisa, sadar da zumunci ne. Wannan yana daga cikin fa'idar waya, kuma duk wanda ya sadar da wannan, Allah zai sadar da shi zuwa ga aljanna. Talabul ilmi biha yana daga cikin amfaninta da fa'ida da ladubban da ake samu a kanta, neman ilimi da ita. Saboda za ka iya karatu a kanta, za ka iya loda abubuwa a kanta masu amfani. Sa'an nan abu na 13 shine ijtinabul adha sihhi, nesantar abin da duk zai cutar da kai. Kada ka sa kanka cikin halaka, saboda wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Akwai masu amfani da waya har ya kai amfanin da za su cutu, yana daga cikin illoli da za mu ambata a nan gaba. Sannan ya ce albad'u bisalam qabla al-kalam. Wanda zaka buga masa waya ka fara yi masa sallama. Akwai wani ɗan littafi da aka rubuta wai akhta'ul yawmi, kurakuran wuni da kwana wadda mutane suke aikatawa. Ya kawo labarin waya a ciki, marubucin da yake ɗan zamani ne. Yace kurakuran da ake samu wajen sadarwa da waya a yau da kullum. Yace akwai wasu kalmomi da musulmi bai kamata ya amfani da su ba. Ya kamata wato ya abin nan, ya kamata ya canza. Hello. Yace bai hello. Shi ma sallama ce? Yace to ai shi musulmi kam idan zai fara magana da wani, assalamu alaikum. Ba maganar hello. Hello wani ne kawai ya kawo maka. Me ma'anar hello? Ya barka dai. To ai kaga cewa aka yi ka ce amincin Allah ne ya tabbata, shine abin da ya fi tabbata. Musulmi za ka yi magana da shi, da kamata ka rinka ce masa hello, sai dai ka ce assalamu alaikum, saboda aminci ne da addu'a yanzu kai masa. Yace duk waɗannan suna daga cikin abin da ya kamata a kiyaye su. Na 15 ya ce fa'alal muttasili la yudhi'u malahu bil kalamin bila fa'ida. Daga cikin fa'idar waya, wanda yake kiran wani ya daina ɓata kuɗinsa akan maganganun da ba su da fa'ida. Saboda nan kuma tadyi'ul mal, annabi ya ce kuma an hana wulaƙanta kuɗi. Haka kawai abin da bai dace ba kai ta ɓata lokaci kana ta magana kuma kana tafiyar da kuɗinka. Economically musulunci bai yarda da wannan ba. Don haka magana mai amfani ce ake can lokaci akan maganar da ba ta da amfani ba za a tsaya a ta ɓata lokaci ba, saboda nan ka tozarta kuɗi. Musulunci kuma baya son tozarta dukiya. Na 16, yazkuru ismahu wala yaqulu hal araftani. Idan ka buga wa mutum waya ya daga bai san ka ba, ka ce kai ne wani, ba kawai cewa za ka yi ka san ni ko ka gane ni, duk wannan ba abin da aka amince ka ba. Shi dama duk wanda ya kira ya zo ya sallama, kawai sunansa ya kamata ya ambata, ce ni ne wani. Shi yasa wani da ya zo ya ce wa Umar, ya ce assalamu alaikum. Sai Umar ya ce wa alaikum assalam man, sai ya ce ana. Ya ce hal huna kamar yusamma ana. Ya ce a duniya akwai wani wanda kawai ake tambayar sa ya ce ni ne, sunansa kenan ni ne. Sunanka za ka ambata cewa ni ne wani. Wannan yana daga cikin ladabi da malamai suka ce in ka ɗauki waya za ka. Na 17 suka ce Allah yansa Allah yusi azzanna bil muttasil bihi. Ka daina mummunan zato ga mutumin da ka kira shi bai ɗauka ba. Don wani idan ya kira ɗaya sai ya kira biyu sai ya kira uku, to.
To ko a sallama a gidan wani kaje, al-istizanu salasa. Amma wani sai kaga ya kira sau 5, sau 6 ma, wani sau 10, wai dole yana can bai san halin da kake ciki ba, wai dole sai ka ɗauki waya. Kuma daga can sai ya rinka cewa aikin banza, aikin wofi, sai ai ta kiransa a waya ba zai ɗauka ba. Ka san uzurin da yake ciki? Allah yusi azzanna bil muttasil. Ka daina mummunan zato ga mutumin da ka kira shi bai ɗauki waya ba, saboda baka san uzurin da yake ciki ba. Yana daga cikin ladabi. Kuma in ka kira ɗaya, ka kira biyu, ka kira uku, to kar ka sake. Kar ka sake kira. Wannan ka'ida ce. Saboda ko gidan mutum ka zo ka ce assalamu alaikum, shiru, assalamu alaikum, shiru, assalamu alaikum uku, shiru, to cewa kai ka tafi. Ba cewa za ka yi kai ta buga kai ko ba sa ji ne kuɗi ko ba kowa ne a gidan. Wa ya saka wannan aiki? Ba wanda ya saka. Wa ya saka? Ka san halin da yake ciki, mutum da matar shi a cikin gida kana tayar masa da hankali. In saduwa yake da iyalinsa ma sai ka tayar masa da hankali. Ina ruwanka? Sallama ɗaya, sallama biyu, sallama uku, tafi. In kuma kai ɗaya, sai wa alaikumus salam, amma kar ka shigo. In ya ce maka ka tafi, na amsa sallama amma ka tafi. Wa in qila lakum irji'u farji'u. Ba wulakanci ba ne, amma ku kuna ɗaukan wannan wulakanci ne. Sai ka dubi mutumin nan na kira shi wai ya amsa mun sallama, kuma wai dan iskanci ya ce mun wayan wai hada wajen iskanci. Wallahi malam, saboda ba mu da ladabi malam, ba ma son mutunta junanmu, kuma ba ma ba ma ƴan uwanmu muru'ar da ya kamata da tsare musu mutuntakar. Kuma yana fa da dama ya ce kira ɗaya, ya ɗaga ya ce wa alaikum salam, ka yi haƙuri ba yanzu ba. Ko bai ce ba zan kira ka ba, in ya ce maka ba yanzu ba shikenan, dole ka yi haƙuri. Yawwa, gara ka sani. Abu na 18 shine an ya taharral auqatul ittisa, mutum yayi kirda don lokacin kira. Idan ba mutuwa ba ko rashin lafiya, bai kamata bayan ƙarfe 9 ka kira mutum a waya ba. Me za ka bashi? Ko kai baka ji an ce an yi sallar isha kwanciya ake ba? Ba mutuwa ba rashin lafiya ba kai ka kira mutum? Sai dai in dama kun yi yarjejeniya da shi, ka kira ni bayan ƙarfe 9, to wannan shine. Amma in ba haka ba, ba ka da dalili don lokacin lokacinsa ne da lokacin iyalansa. Kuma daga cikin lokutan da ake cewa ka kiyaye kar ka kira waya a lokacin, garin Gombe ko jihar Gombe ana sallar azahar ƙarfe nawa mafi rinjaye? Daga 12:30 zuwa ƙarfe 2. Wannan tsakanin kar ka kira kowa in dai musulmi ne, don ka san yana masallaci. Kar ka kira. Sallar la'asar nawa ake yin ta? 3:30. Daga ƙarfe 3:30 zuwa 4:15 kar ka kira kowa don lokacin sallar. Magariba nawa ake yin ta? 6. Daga 6 zuwa da kwata lokacin sallar magariba ne, kar ka kira kowa, saboda za ka iya rikita liman da mamu a cikin masallaci. Yana daga cikin ladabi. Sallar isha nawa ake yin ta? 7:05 zuwa 9, kar ka kira waya. To daga 9 kuma za ka shiga haƙƙin iyalinsa ne. Ba kira. No call. Ko ba haka ba? Ah, ai kai kace a faɗi ladubba. Ladubba ne malamai suke kallo, saboda sun ce zai iya yiwa yayi bacci ka tada shi. Wanda kuma ba a son ka yanke ma wani mutum bacci in ba lokacin sallah ba. Allah ma ya ɗaga ƙafa akan wanda yake bacci bai samu mai tada shi ba, in ya tashi lokacin sallah ya wuce ya ce yayi, kuma ba shi da laifi, saboda na ɗaga masa ƙafa dan yana bacci. Mai yasa wani ɗan adam ba zai ɗaga masa ƙafa ba? Na'am. Wannan na 19, an yuhafiza alal Arqam.
A hudubar da wannan bawan Allah yayi, Shuraib ina jin ko Sudais ne, yake cewa dole mutum ya yuhafiz alal Arqam, kafin ka kira ka tantance namban da zaka kira. Nambar ma ko ta waye zaka kira, ka tabbatar da wanda kake kira nambar sa ce. Ba za ka kira mutum ka ɓata masa lokaci kuma ya ce maka wrong number ne. Duk da aikin da yake sai da ka sa shi ya bari. Ko baka sa shi ba? Wannan rashin kiyayewarka ne. Na 20, albu'du an sima'il aghani. Yace daga cikin ladubban amfani da waya shine ka nesanci jin kiɗa da ita. Ka nesanci jin waƙa da ita don amana ce. Na ga wani saurayi yana sunkuyar da kansa. Ai dole a gaya maka wallahi ko ya za ka ni kira na kai kuma dole in kafa hujja akan ka. Ka daina jin kiɗa. Al-bu'du anil istima'il aghani, waƙoƙi na batsa da sauran wasu abubuwa amana ce, kunnen ka bai kamata ya ji ba, ka kiyaye. Na 21, al-bu'd anil masajid. Ka nesanta wayarka daga kunna ta cikin masallaci ko waƙa ko ka sa ringing tone na wata garaya ko na wani kiɗa ko na wani waƙa, kawai ka shigo cikin ɗakin Ubangiji ka sake kiɗa, ko ba a gaya maka ba ka san laifi kake. Na 22 shine adamu tasjilil kalamin mukallaf. Daga cikin ladabin waya, ba za mutum ya kira ka sannan ka danna recording, yana magana kana recording. Wannan cin amana ce, kuma Allah sai ya tambaye ka, kuma za ka bi al'aurar wani ne, kuma Allah sai ya kunyata al'aurar ka kafin ka mutu. Mutane suna wannan aikin, mutum ya kira ka a waya ya danna recording, duk maganar da kuke yana recording. Wannan cin amana ce. Adamu tasjilil kalam al-mutakallim. Kada ka yi recording din maganar wadda kuke magana da shi. In ko za ka yi recording, to ka gaya masa fa zan naɗi maganganunka. Ko su kamfanonin da suke ɗaukar maganganun mutane cin amana suke. Ko su kamfanin sun ginu ne akan cin amana, kuma ku gaya musu na faɗa. In ya ga dama su toshe layin. Amma cin amana ce wani yana magana da wani kana recording ɗinta. Cin amana ce. Abin da ake yi kenan, ana ɗaukar maganganun mutane. Na 22, adamul isti'malin rasa'il kalamul fahish. Daga cikin ladabin waya, haramun ne ka yi maganar rubuta wasiƙun alfasha, ka rinƙa yi wa wata yarinya maganar batsa, haramun ne. Daga ladabin waya ba a yadda ba da wannan a musulunci. Duk abin da za ka rubuta sai dai ya zamanto gaskiya, amma banda batsa, balle kai tsiranci ka nuna. Na 24 shine adamul tajassus alal akhari. Ka rinka bibiya kana binciken laifin mutane. Wannan kuma yana faruwa tsakanin miji da mata. Namiji ajiye wayarsa ya shiga banɗaki, matarsa ta bi tajassus, tana neman laifi, ko kuma ita ta ajiye waya ta shiga kicin, kai kuma ka ɗauka kana bi da wa take communication, na ruwanka, ba kai ka bata wayar ba, ko kuma ita ta saya maka waya da za ta yi ta bibiya. Wannan tajassus ne, ba a yarda da shi ba. Kowa ya riƙe kayansa ya yi abin da ya kamata. Adamu tasawwuril maharimul wal kawaris wal aurat wa ghairi zalika min al umuri al munkara. Na 25 shine ka daina ɗaukan hoton batsa, ka daina kallon hoton batsa, ka daina kallon tsiraicin mutane akan waya, ka daina ɗauko wani hatsari da ya faru ba a baka izini ba. A yi hatsarin mota ka ɗauki hoto ka sake, wadda hatsarin ya faru da su wani ya kalli mutumin da hatsarin ya faru, ko baban shi ne ko ƙaninsa, ya yanki jiki ya faɗi. Wannan ba a sa ka ba. Ba wanda ya baka izinin sanar da mutuwar wani. Iyalan waɗanda aka yi wa mutuwa su suke ba da izinin sanarwa.
Amma ba zai yi ka ga an yi hatsari mutane sun mutu kawai ka zo ka ɗauka da wayarka kuma ka cilla a duniya. Wa ya sa ka sha'i'at? Mummunan labari kake yaɗawa. Ba wanda ya saka ka. Wannan a taƙaice saboda na san babu lokaci, su ne ladubba da ake son ka kiyaye akan amfani da waya. Sai illolinta. Illolin waya. Daga cikin illolinta malamai suka ce at-taba'ud bainal abna'i wal aba wal ummahat. Waya tana haddasa gap communication tsakanin 'ya'ya da iyayensu maza da iyayensu kuma mata. Daga cikin illarta shine ba ta barin ka shaƙu da 'ya'yanka. Da yawa idan ka shiga gidajensu, yana zaune akan kujera, ga ɗansa yana kusa da shi amma bai damu da ɗan ba, waya kawai, shiga nan, shiga nan, ya shiga nan. Daga cikin illarta shine suna raba shakuwarka da 'ya'yanka. Daga cikin illarta kuma tana sa uwa ta rabu da ɗanta, har sai ka ji yaro yana kuka, ta ɗauke shi wanda ta yi ƙoƙari kenan, ta riƙe yana kuka kuma tana duba wayanta. Ba ta ba da kula sosai akan 'ya'ya saboda waya. Da yawa za ka ga group a cikin gida a falo, uba yana can, uwa tana can, ‘ya'ya suna can, kowa waya yake kallo, ba mai azkar, ba mai tasbihi, ba mai kula ɗan uwansa. Sai uban ya gaji, shi ma ya gama gajiya, sai ya tashi ko sallama ba zai wa kowa ba, sai ya je kwanta. Kowa da haka yake kwanciya a gidansa. Ba shakuwa a tsakanin iyaye. Illar waya ce wannan. Taba'ud. An samu taba'ud bainal abna wal aba wal ummahat. Sai ga babu communication. Gida yayi shiru amma ba bacci ake ba, kowa akan waya yake. Saboda haka ba za ka gaya wa 'ya'yanka wani abu ba, su ma ba za su gaya maka ba. Kowa yana kallon shirmen da ake ta tafkawa a duniya. Har ma wai yanzu za ka ga cewa mata sun yi group, sai kawai wata ta ɗauko labarin mijinta ma tukunna, sai ta tura a WhatsApp, sai ta ce ku bani shawara. Ai ta gwara kan mutane a ciki. Wani kuma yayi magana ya ce ko me za ku faɗa? Shikenan kai kuma da yake Allah ya yi ka wawa, bari sai ka faɗi magana, baka san fa abin da aka yi ba, wai sai ka yi comment akai. Wa ya saka? Kuma ina karatun Alƙur'ani, ina zikirullahi, ina nafilfili, ina addu'o'i, ina azkar, ina salati ma annabi, ina tasbihi, duk babu. Wannan yana daga cikin illar. Na biyu suka ce ifsadul ibada, tana ɓata ibada ko kuma tana kawo illa a cikin ibadar mutum musulmi in bai kashe ta ba. Domin duk yadda kai kabbara ka ce Allahu akbar kuma ka fara karatu, to in dai wayarka za ta buga ko da a silent ne za ta yi wannan vibration din, to sai hankalinka ya rabu da Allah, sai ya koma kanta kafin ka sake dawowa. Yanzu wannan tunanin da ka saka, wannan tunanin da ka saka, idan Allah bai ga dama ya yafe maka ba, me kake tsammanin zai faru? Saboda ai Allah yana fushi, ko? Allah yana fushi yana kuma yarda. Da kalmominka za a iya samun fushi, kalmominka kuma za a iya samun yarda daga wajen Ubangiji. Daga abin da ka aikata za a samu yarda, kuma za a samu rashin yarda daga wajen Ubangiji. Saboda haka dole ya zamanto cewa daga cikin illarta ita ne ta shigo maka da wani ba Allah ba a cikin ibadarka, kuma ibadarka in kai wasa sai ta tabu, ko sai ladanta ya tabu. Sa'annan abu na uku shine idraru zawjat wa zauja. Waya tana cutar da miji, tana cutar da mata a zamantakewar auratayya. Daga cikin illarta. Dana saboda haka zaka ga cewa wani lokaci zaka ga waya ta hana mai gida ba wa matashi wato haƙƙinta. Wani lokacin kuma waya takan hana mace ta zo kusa da mijinta. Yana buƙatar matarsa amma ba za ta zo ba, tana kan waya. Tana buƙatar shi ba zai zo ba, yana kan waya. Wannan illar tana faruwa har ya kai wani lokaci miji ya ɗebe ƙauna ko kuma mace ta ɗebe ƙauna a tsakanin zamantakewa, duk kuma akan waya. Daga cikin illolinta shi ne na biyar, alkazibu bainan nas fi ba'd al-ahyan. Waya tana sa ƙarya a tsakanin mutane. Shine kamar yadda muka faɗa ɗazu, sai a kira ka sai ka ce kana Kano ko kana Abuja kuma kana cikin Gombe. Gaskiya ka faɗa? A tambayar ka ake. Ƙarya kenan ko? Al-mu'min la yakzib. Annabi ya ce mumini baya ƙarya. Balle wannan babu tilas da yasa ka sai kai ƙarya. Babu tilas sai kai ƙarya. Ko kuma a bugo matarka tana jin muryar mace ce take magana, tana tambayar ka da wa kuke wa, kana cewa da colleague ɗinka ne. Colleague ɗinka ina ƙarya ne, ba wani colleague ɗinka, da wata kake magana. Haka yake faruwa. Sannan kuma tafriqun bainaz zawjaini, wato raba tsakanin miji da mata, waya tana yi. Cases da yawa sun sha zuwa sun sa sabon mu cewa yana WhatsApp da wata, ko kuma tana WhatsApp da wata, ko kuma tsohon wadda suka yi nema da yake tura mata text, ko kuma ita tana magana da tsohon wadda ya neme ta. Ko kwanan nan an yi ta rigima tsakanin wani ya aura yake cewa sai ta canza layi, a yi blocking ɗin wancan layi, canza mata layi, har ma barazanar in ba ta yi wannan ba aure zai iya mutuwa. To kun ga kenan yana raba tsakanin wa adamul wujudil huquqi bayna zawjayn, rashin samun cikakken haƙƙi a tsakanin ma'aurata, waya tana samar da wannan. Abu na shida shi da itfalu, wato ihmalul atfal, shi ne ana wofantar da yara, ba a kula da harkarsu. Wani lokaci yaron ya ta kuka, uwarsa tana kan waya. Wani lokaci sai ka ga waya ta ja ta saka ko breakfast ba ta iya yi ma 'ya'yanta ba da wuri, balle mai gidan. Waya ce. Duk ana samun wannan daga cikin illolin. Intisharu sha'i'at bainan nas, yaɗuwar ƙarerai da labarbarun ƙarya da haɗa guri, wannan yana daga cikin illolin waya. Yanzu nan sai mutum ya ɗaga labari da zai tada hankali na wasu mutane saboda sha'i'at. Ina zaune a wani guri, a cikin gurin nake zaune, sai ga BBC sun faɗi labarin wannan shekara kusan 20 nan baya ba. Sai ga BBC suna ba da labari wai wani abu ya faru a wannan gurin, ba shiga ba fita, ni kuma na shiga na fito. Ina gurin wallahi ake ba da labari. Sha'i'at, labarbarun ƙarya. Ko kuma haka kawai sai ka yaƙi ka yanko labari ka ce ai kidnappers sun shigo. Wa ya gaya maka? Kawai don ka ba mutane tsoro. Intishar na sha'i'at, labarbarun ƙarya sun watsu. Sa'annan abu na takwas shine tashilul harb fil mushkilatil kathira. Kai waya tana iya tayar da yaƙi akan wasu matsaloli da yawa. Haka kawai sai a ɗauki wani foton wani abu wanda shekara da shekaru an yi shi a baya, sai wani ya cilla shi yanzu ya ce yana faruwa ne a wuri kaza. Haka kawai fa lokacin corona da ba a zuwa aikin haji, haka kawai wani mutum ya ɗauki wani tsohon tilin shara da aka kunna ma wuta a bayan garin Madina yana hayaki, kawai sai ya cilla a duniya wai Madina tana hayaki, tashin duniya ya zo. Wallahi malam, ba ku gani ba?
Ni na gani, kuma sai da na kira Madina a lokacin don ina da wanda zan kira shi, ya ce wallahi malam, wannan masu tsaftace gari da kuma shekara kusan 10 nan baya aka tara wannan sharar aka kunna mata wuta, shine aka ɗauki hayaƙin, shine yanzu aka ce Madina tana hayaƙi, za ta kama wuta Madina, gari duniya ta yi kusan tashi. Sha'i'at, ƙarya, ka tsoratar da mutane. Haka wata ita kuma ta ɗauko sautinta ta shiga garin London, ta yi wani abubuwa, ta ɗauki abubuwa, tana maganganu cewa ta shiga uku, ya za a yi ta dawo garinsu, duniya za ta tashi kaza. Wa ya gaya miki duniya za ta tashi don corona? Kuma ta cilla a duniya, kowa ya tsore ta. Sha'i'at da waya ake, kuma haramun ne wallahi ka tsoratar da musulmi. Mai ahalari ma ya faɗa cewa ta kawifi haram. Abu na tara shine tadyiqul awqati lil-la'ib, ɓata lokaci dan wasa, matasa kenan, games, ɓata lokaci dan wasa. Mutum ya zauna ya ta danne waya shi kadai, ya daga kafa ce eh yi kaza, buga kafa, wai ya sha a cikin waya fa shi kadai yana zaune yana iyo, ya ɓata ma kansa lokaci. Ina istighfar, ina tasbihi, ina karatun alqur'ani, ina sauran wasu abubuwa. Mutum ka samu ya ci dare 12 dare wai yana games, ba zai karanta alqur'ani ko da izu ɗaya ba, yana ɓata ma kansa lokaci. Yana daga cikin illolin. Abu na 10 shine qat'ul lazzati salat bainal Imam wal ma'mum. Waya tana katse daɗin sallah tsakanin liman da mamunsa, domin liman zai koro karatu a lokacin da wayar wani ta buga, dukkan kowa sai ya fita daga jin daɗin karatun, sai ya ji wannan abun ya dame shi, kuma sai ya tsani wanda wayarsa ta buga a lokacin. Dan me zaka jefa wa mutane wannan tsanar a cikin zuciyarsu? Me yasa ba za ka kashe ba? Wannan tsanar sai kowa ya ji ta a zuciyarsa. So wannan yana daga cikin illoli na waya. Na 11 shine ishtigalu biha wa tarkul manafi. Mutum ya shagaltu da abin da bai da amfani, ya bar mai amfani. Waya tana daga cikin abin da take jawo wa mutane irin wannan matsala. Ya zamanto ga abu mai amfani sai ka ƙi yinsa, sai ka hau kan abin da ba shi da amfani. Mutum wai ya zo ya yi TikTok, ko yarinya ta fito ta yi make-up, ta ɗauki hoton kanta ta cilla a duniya, ta ce ma samari makin nawa za a bata. Shikenan ku kuma da yake ba ku da aiki, kuna nan ‘yan ajira, na dai ba ta 80, maƙaryaci. Me ta yi da za ka ba ta 80? Shikenan me? Wannan ma ya rubuta shi ma ya kaza, wannan ma ya yi wane. Yanzu haka kai sai ka ga wasu ko kama da biyayya ga manzon Allah ba su yi ba, sai su saki wani abu wai in kana ƙaunar manzon Allah kamar salati, a nan ne zan masa salati? Ke da kika fito da jikinki da komai da al'aurarki da duk abin da ba a so ki fito da shi, kina zaki ce wai ayi wa annabi salati? Saboda an rena annabi an samu wata kama. Yanzu waya tana haddasa gaba har tsakanin malaman addini, cece kuce tsakanin malaman addini, tsakanin mabiyan malaman addini, tsakanin 'yan siyasa da magoya bayansu, tsakanin masu shugabanci da talakawansu. Waya ta haddasa ƙarairayin da ba a san iyakacinsu ba. Kuma ana nan yanzu akai, ana tafiya akai. Wannan an bar abu mai amfani, an koma kan abun da ba shi da amfani. Mai amfanin wannan jayayya da ake ta yi? Ba ta da wani amfani, illa iyaka kawai ta ƙara rage wa musuluncin ƙarfi. Na 12 shi ne as-sariqa wa zina baina shababi fi ba'd al-ahya. Wani lokaci waya tana sa mutane suna sata, barayi, yan yahu yahu, yan wane ne wane ne, yan ai an yi hakim ake kiransa ko hakim hakim ko? Aha. Ku ka sani dai. An yi wane ne, an yi kaza, an yi kaza. Tana sa kuma zina.
Azumin bara ne wata ta rubuta mana tambaya, ta ce tana WhatsApp da wani mutum yana jihar Kaduna. Ta WhatsApp suka yi magana, ya zo garin nan, nan jihar. Ya zo ta gaya masa inda za su haɗu, har suka haɗu a hotel kuma suka yi zina, ya koma Kadunansu, ita kuma ta dawo ta rubuta mana tambaya, yanzu ya za ta yi? Saboda an rena mu. An rena mu ta hanyar waya. Kwanan nan wani ya rubuto mana tambaya a wannan zauren da ake kira wani zauren wai wani zauren wani malam da kwarwai a nan gidan rediyon Progress. Wata ta bugo waya, aka turo mana tambaya, wai ya ganta ta waya ta Facebook har suka yi magana har aka ɗaura aure, wai yanzu ta zo gidansa kuma ya ga ba yadda ya ganta a Facebook ɗin ba ne, wai yanzu ya za a yi? Ka dubi raini malam. Ka san mu malaman addini haka kawai aka raina mu, komai ma yi mana aiki. Kawai sai ka je ka aikata abin da ka ga dama, sai ka zo kana tambayar malam. To ta wannan hanyoyin ana yin abubuwan da ba su dace ba. Fi ba'd al-ahyan. Tahdidul awqati la'a lil istikdamiha, wannan mun yi magana akan sa, ka kayyade lokaci dan amfani da waya. Na 14 shine sima'ul aghani, shi ma mun yi magana, jin kiɗa. To sai bincike na likitoci wanda suke kallon illar waya, ya durru ainaika, yana cutar da idanuwanka. Fasadul akhlaqin nas, malamai kuma sun shigo a nan suna cewa daga cikin illar waya shine tana ɓata ɗabi'un matasa. Tana ɓata ɗabi'un matasa. Don ta nan ake samun wasu ‘yan caca, wasu ɓarayi, wasu masu sata, wasu yawon zinace-zinace, wasu kama tashoshin liwaɗi, wasu kama tashoshin da ake zina ta site ɗin da ake irin waɗannan al'amura. Daga cikin abin da likitoci suke kallo shine akwai da'afu zakira. Yawan amfani da waya ɗin yana rage ƙarfin haddar abin da kake son ka haddace. Yana rage ƙarfin abin nan ɗin mutane, kaifin ƙwaƙwalwarsu. Saboda bawu ya zaka ga sabo, sabo kuma yana daga cikin illa da yake ma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma yana cewa yana rage ƙarfin jin kunne, yana yi ma illa a cikin dodon kunne. Sannan yana kawo da'afu tarkiz, shine kamar jerantuwar tunani. Za ka yi ta samun matsaloli, musamman 'yan yara ƙanana, idan ana barin su da waya suna jinta ko suna kallon ta ko da yaushe, yana kawo musu wannan illa ɗin. Sannan suka ce yana kawo ittirabin nau, katsewar bacci. Haka kawai yaro sai baccin sai katse, saboda an riga an kwakwalwar an saka mata wani abu. Sa'annan daga cikin abin da ake kallo a likitance, yana ganin sur'atul ghadab, yana iya sakawa mutum saurin fushi, ɗabi'ar saurin fushi. Ka kula ga duk yaron da ya saba da waya, idan kawai network ya ɗauke sai garansa ya ɓaci. Abin da yake so ya kalla, ko da games ɗin ko menene yaro yake kallo, sai network ɗin ya ɗauke ko datar ta ƙare, kawai sai ya fashe ma da kuka yanzu. Kuma kai ka saba masa. Sa'annan kuma yana kawo abin nan, wato sur'atul ghadab da kuma ƙaddara abubuwa a fi'ilance, a aikatance abubuwa suna ja da baya a jikin yaron da ya sa wannan. Sannan suka ce yana kawo da'aful basar, ƙarfin kallon idanun mutum yana raguwa. I'ujaji wa alamun raqaba, yaron da ya tashi kallon abin da yake yana samun raɗaɗi da sankarewar wuya a wani lokaci. Duk waɗannan suna faruwa, illar waya ce. Na 20 shine kullu ma yashghiluka anis salati wal ibada, duk abin da zai shagaltar da kai daga barin sallah da ibada suna nan a cikin waya. Komai da ka sani yana cikin waya. Mumkin an yakuna haram, Wannan abun yana iya zamantowa haram in dai har zai hana ka sallah, in dai har zai hana ka ibada akan lokaci, zai iya zama haram. La budda min mura'atiha, ba makawa ka kiyaye waɗannan al'amura daga cikin illolin da yake faruwa, ka koma zuwa ga abubuwan da za su zamanto masu amfani. Waɗannan illolin kenan. Al-makhraj, mafita, shine na ƙarshe. Don gara mu yi a gurguje tunda na ga 8 ta yi kusa ko? Na mafita. Malamai suna baka shawara ka musuluntar da wayar gaba ɗaya ta zama musulma. Na farko dai kar ka sa mata duk wani abu na haram. Ko ringin can ne kar ka sa abin da yake haramun, ka musuluntar da ita. Kuma ballantana ma ana samun application ɗin da yake tunatar da kai tasbih. Akwai application ɗin da duk bayan minti 2 ko 3 in ka saita shi zai iya ce maka sallu ala nabi, kai ma annabi salati. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, mafita ce wannan, ba zai taɓa barin ka ka tafe ba. Ko kuma akwai application ɗin da za ka loda shi ya rinka ce maka subhanallah walhamdulillah. Tunatarwa ne, sai kai ma ka ce subhanallah walhamdulillah. Kuma tana cika mizani, tana da nauyi akan sikeli. Me yasa ba za ka musuluntar da wayar ba gaba ɗaya? Ta zamanto musulma, dukkan abin da ya zamanto na haram ka nisanta shi da ita, sai wayar ka ta zama musulma. Wannan kenan. Na biyu suka ce at-ta'awuz billahi min sharriha. Ka rinka neman, kana neman a'udhu billahi da sharrinta, don shedaniya ce. Shedaniya ce. Duk inda ka kai in baka dage ba, wata rana sai ta turo maka haram. Ka rinka ta'awuzi, kana neman Allah ya tsare ka daga sharrinta, don wakiliyar shaidan ne a wani lokaci. Shi yasa suka bata zuhaddaini, tana da kaifi guda biyu, ko dai ta yanka ka ko kuma ka yanka da ita. Shine ko ta halaka ka ko kuma ta shirya. Sa'annan alhazru min istimaliha, lalle ne na uku kenan, ka rinka jin tsoro ta wajen amfani da wayarka wajen sharrin da zaka tura a duniya, ka ji tsoron wannan. Na huɗu shine alhazru min tariqi abin nan munkara, ka ji tsoron yin amfani da wayar nan ta hanyar da ba daidai ba, ta hanyar da abin da aka hana. Kar ka gulma da ita, kar ka ɗau hoton batsa, kada ka yi downloading ɗin bidiyon batsa, kada ka shiga website ɗin da ya zamanto luwaɗi ake, ko ana kallon tsiraici, ko TikTok ɗin da ya zamanto haram, mace tana girgiza ƙirjinta, tana girgiza bayanta, kai kuma kana kallo kana kwance, to shedan ya gama da wannan. Ita ce gaskiyar magana. Dan haka dole ka ji tsoron yin amfani da irin waɗannan hanyoyi. Na biyar shine at-tamassuku, ko na huɗu, bima jaa bihi an-nabiyyu fi an-nazri wal kalam. Duk lokacin da ka ɗauki waya, ka yi amfani da ita ta hanyar riko da abin da annabi ya zo da shi. Akwai laccoci daban-daban wadda malamai suke, akwai YouTube na malamai, akwai abubuwan da akwai Ƙur'ani ma haka kawai za ka irin kasawa kana ji. Ka yi amfani da wayar ta wannan gurin, su ne mafita daga wajenka. In kuma ka yi downloading ɗin wani abun da ba shi kenan ba, to mafitar ba ta amfani. Na shida shi ne at-taqwallahi fi ma amaraka wa naha. Ka ji tsoron Allah cikin abin da ya umurce ka da ka kalla, da ka yi aiki da shi. Ka ji tsoron Allah kuma cikin abin da ya hane ka, kar ka kalla, kar kuma ka gani, kar ka kuma aiki da shi. Abu na bakwai shine al-ikhlasu fil ilm. Ka zamanto kana da ikhlasi wajen ilmin da kake tattarawa a cikinta dan Allah, ba don sharri ba. Domin yanzu ai abin da ake yi shine ilmin muka ma da ake yadawa a cikinta, to ba wai ana kallon ilmin mukan ba ne ta hanyar bin Allah da ikhlasi, ana tara ilmin mukan ne ta hanyar a yi ma wasu mutane baƙaƙen maganganu. Dan haka kana jiran malam yayi magana shekarun baya, yanzu kuma kana jiran sai faɗi magana, ka ɗauko wacce ta shekarun baya Ka zo ka haɗa da wannan, har ma ka tara hoton malam ɗin da abin da yake magana, ka cilla a duniya don a zagi malam ɗin. Wannan 'yan siyasa suna yi, mutane suna yi, malaman ma suna yi. Don haka ba daidai ba ne. Duk abin da wani ya yi ba kai za ka ɗauki nauyi ba, shi zai ɗauka. Amma abin da kai ka haɗa da kanka, ka yi shi da nufin sharri, kai za ka ɗauki nauyinsa. Allah ba zai ƙyale ka ba. Al'ilmu bi annahu haramun, na bakwai kenan. Lalle ne ka sani wannan abun yana daga cikin haram, abun da kake aikatawa da wayar. Na takwas shine muraqabatullahi da'iman fi kulli ahwal. Ka kiyayi Allah da wannan wayar. Ka kiyayi Allah da wannan wayar a kowane lokaci, saboda Allah yana kallon ka. Sannan abu na tara shine hifzullahi fi aqli. Lalle ka kiyaye Allah a cikin hankalinka, ko kai kadai ne da wayarka, Allah yana kallon ka. Ka sani cewa wannan hankali da ya baka ni'ima ce, kuma zai tambaye ka. Na goma shine alwara'u fi isti'maliha fi kulli nahiyatil jawwal. Wato shine kai tsantseni, ka zamanto mai kyama, kai tsantseni daga dukkan nahiyoyin da ake amfani da waya. A WhatsApp, abin nan WhatsApp ne, Facebook ne, text ne, a wani YouTube ne, wani wane ne Bluetooth, wani wane ne duk Instagram ne, duk wani abun da ka sani ana amfani da shi, to ka zamanto mai tsantseni a kansa. Kana da taka tsantsan akan komai da ya shigo, ba komai ne za ka ɗauka shi kenan ka loda ka saka ba. Sa'an nan na 11, tahdidul waqti lima yanfa'u bihi. Ka ware lokacin da za ka yi amfani da waya ba kira ba. Idan kana son ka bibiyi wasu abubuwa, to ka ware mata lokaci. Dole kuma cikin lokutanka akwai lokacin istighfari, akwai lokacin karatun alkur'ani, akwai lokacin da wannan za ka duba ne. In wasu labaru kake so, ka san hanyar da za ka bi ka samu labarin gaskiya ko za ka samu labarin, amma ba na batsa ba, ba na cutar da wani ba, ba na aibanta wani ba. Kiyaye mata lokaci. Na 12 shine al-ihtimamu bima huwa ahammu. Ka himmantu da abin da yafi komai muhimmanci. Me abin da yafi komai muhimmanci a wayarka? A jin alqur'ani, jin wa'azi, kira, ko isar da saƙon da kake son ka isar ta hanyar da ya halata. Su ya kamata ka bawa muhimmanci, ba shiga abin da ba zai amfane ka ba. Ka himmantu da abin da zai maka amfani, shi ma mafita ne. Al-i'tibaru bima yusamma, ka yi kula sosai, ka zira idanu da abin da ake ambaton sa wai Google. Google ko? Google. Google ake kiransa ko? Waye Google ne kam? So, ka yi kula da abin da ake tatsowa daga cikinsa. Kana da hanyoyin yin research akan abubuwa na ilimi. Kana kuma inda za ka shiga ka halaka baka fito ba. Ka yi taka tsantsan da wannan gurin. Na 14, alhaduru, ka ji tsoron amfani da abin da ake kira Facebook. Ka ji tsoro, ka yi taka tsantsan, saboda yanzu nan za ka halaka. Ka rubuta ƙarya kana kwance a ɗaki, ka sake ya fito daga wayarka, ya shiga gidanku ya fita, ya keta anguwarku ya ratsa, ya keta garinku, ya keta lokal ɗinku, ya keta jiharku, ya keta ma ƙasarku, ya shiga duniya. Sannan ka sa mutum sama da 500 su yi comment in akan ƙarya kake, duk ka sa su sun yi ƙarya. Sannan kuma wa ya sa su? Karambaninsu ya sa su. Dole ne sai ka yi comment. Ka yi taka tsantsan da wannan. Duk abin da ka rubuta da wayarka ka cilla, na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ka shi. Dole ne ka yi taka tsantsan. Na 15, haka za ma yusamma, abin da ake ambatonsa da YouTube, Bluetooth da sauran waɗannan abubuwa duka. Wa akhiran, a ƙarshe nasihar mu gare ku shine an nattaqillaha fi kalamina, mu ji tsoron Allah fi kulli ahwal, mu kiyaye dokokin Allah a koda yaushe. Wannan duniyar da kake kallonta duniya ce wacce za ka tafi ka barta.
Tsiraicin da kai a TikTok, rasar kunyar da kai a TikTok, abin da ka tura a duniya da duk abin da kika yi na rasar kunya, na tsiraici, shi ko tsufa baya yi. Wallahi ba zai tsufa ba. Bayan shekara 70 wani zai tatso maka shi ya nuna maka. Gashi kana rawa, ga jikokinka, ga 'ya'yanka, ga komai, shi baya tsufa. Ko yana tsufa? Kada samartaka ta yaudare ka, kada budurci ya yaudare ki, ki ci mutuncin kanki. Abin takaici yanzu za ka ga a TV an saka wani mutum yana kiɗa, yana rawa, yana shan taba, yana hoda hayaki, yana girgiza da mace, ba matar shi bace, yana rawa da ita, amma sai ya gama mai gabatar da shirye sai ya ce maku marigayi ne. Yana lahira kuma yana kiɗa a duniya. Har yanzu kiɗansa bai tsufa ba. Tarihinka zai tafi, zuriyarka za ka ci mata mutunci, ƙabilarka za ka kunyata ta, yankinka sai ka kunyata shi akan wannan. Don haka har yanzu mutanen da suka mutu suna wannan, za ka ga matsalar ana nuna su a duniya sai sun gama a ce marigayi. Yanzu wannan mutumin ɗansa zai kalli wannan abun a ce babanka ne yake rawa da wata, yanzu gashi nan yanzu ya gama kiɗa ana, ɗan zai ji daɗi? To kada ka yi makanka illa. Duk abin da za ka tura ka ji tsoron Allah a kansa, ka kiyaye ma kanka mutunci, ka kiyaye ma iyayenka mutunci, ka kiyaye ma yankin ƙasarka mutunci, ka kiyaye ma ƙabilarka mutuncinta, ka kiyaye wa matanka da 'ya'yanka mutuncinsu. Dan yanzu na ga magidanta manya suke rawa da matansu suke turawa a TikTok. Kai baka da uba ne? Ko kai baka da 'ya'ya ne? Kaga tsohuwar mata wai dole tana son sai ta mai da kanta yarinya. Shi kuma alhajin wani fa har da furfura, wata na rawa a gabansa. Sun ɗauka a cikin ɗaki kuma suka cilla don fallasa, har ma wai yana mata karin kuɗi. Uwar ‘ya'yansa suna da jikoki, sun aurar da ‘ya'yansu mata a gidan mazajensu da jikokinsu. Sannan duniya tana kallon ka, babu wata ‘ya da take gidan wani namiji, sannan za ta ga hoton uwarta yana yawo a TikTok tana rawa kuma ta ji daɗi. Wani irin hankali muke da shi? Saboda haka mu ji tsoron Allah a kowane ɓangare, a ji tsoron Allah akan dukkan ɓangarori. Wannan shine abin da zai amfana. Yanzu za ka ga wani, yanzu sai ka ga an yanko wani ɓangare na Sudais yana yunƙuri da kyar numfashi sai ya kai ya dire aya. Kai baka san cewa yanzu wannan mutumin ko uwarsa ce ta gan shi za ta yi murna ba, ko ɗansa ya gani ba zai alfahari da shi ba, ko ‘yarsa ta gani ba za ta yi alfahari da shi ba, saboda abin kirki da ya yi a duniya. Amma kai ba abin da za a tuna ka da kai shine kana rawa kana gwatso. Haba jama'a, wace irin al'umma ce? Kuma akan hakan ɗin masu TikTok kana ba su kuɗi, kamar mai zuwa ne da ƙwaya ya haukata ka kuma ka ba shi arziki. Kamar mai sai da giya ne ya haukatar da kai ka zama kana ta tambaye kuma ya karɓi kuɗi ya tafi. To kai wani irin asararre ne da ba za ka yi hankali ba? Wani irin sakare ne kai da ba za ka yi hankali ba? Ka ba wa mutum kuɗi ya baka kayan maye, ai ba hankali a ciki. Akhiran, an nattaqillaha, mu ji tsoron Allah fi tasarrufatina, wajen tasarrufin da muke a cikin rayuwa, wa fi internet, a cikin wannan harkar internet din mu ji tsoron Allah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Sai na ji na wasake, ina ga nan da sati 3 insha Allah ta'ala, ranar 1 ga watan Janairu, sati na uku kenan, malam zai dawo a cikin wannan Insha Allah.
A ba su shirya ba, gaskiya ba su shirya ba, ni ma kuma ban shirya ba.
Ai ba Kai can ciya mun yana daga hannu yana ba da.
A kai baka san abin da zai faɗa ba. Ya dai ɗaga hannu ne kawai.
Haka ba to bismillah.
Zai yi magana ne?
Allah ya saka da alheri malam ya yi.
Muna ba zai kawo ba. An ji za kawo.
Allah Ubangiji ya siya ka san tsakanin ciya mun ya magana ko suna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya kara ilimi mai albarka kuma Allah ya cikin mahaifa. Malam, mutumin da yake da kuɗi kimanin miliyan 1 ya sayi zinari ya ajiye da nufin ya tashi ya sayar, me hukuncin wannan? Zuwa wani shekara ya kamata yaro ya riƙe waya?
To, assalamu alaikum. Zinariya dai kuɗi ce, kuma a kanta ne ake gini ake fitar da zakka. Har ma wasu malamai suna ganin da zinariya da azurfa su ne kuɗi da ake. Don haka sauran kuɗaɗen duniya da ake kallon su kamar not ne kawai ba kuɗi ba. Saboda in ana son a cire zakka sai an ƙiyasta da zinariyar da ake da shi, ko an ƙiyasta da azurfa. Amma a babin ciniki ya halatta a sayi kuɗi da kuɗi idan jinsinsu ba ɗaya ba ne. Ma'ana za ka iya sayan dala da naira, za ka iya sayan riyal da naira, za ka iya sayan wato ita kanta dala ɗin da riyal, ko kuma ka sayi riyal da dala. Amma idan jinsin kuɗi jinsi ɗaya ne ba a sayan su. Misali, ba za ka sayi naira da naira ba don cewa wannan sabuwa ce, wannan kuma tsohuwa ce, wannan riba ta shiga ciki, ba za a yarda da wannan ba. Saboda haka za a iya sayan zinariya da naira. Idan mutum ya sayi zinariya da naira, ya halatta ya saya ya sayar kuma ya ci riba a kai. Kamar yadda ya halatta ka sayi dala da naira kuma ka sayo naira da dala kuma ka sayar, saboda jinsin su ba ɗaya ba ne. Amma jinsi da jinsi to ba a samun tafadul a tsakani, sai dai a saye su a abin nan, sai dai a ba da canji kawai, amma ba a sayan su da fifiko. Amma dala za a saye ta da fifiko, za a sayi naira da fifiko don jinsin ba ɗaya ba ne. Saboda haka ya halatta ya siya ya kuma sayar ya kuma ci riba a kan wannan. Ina jin dai kamar shi ne tambayar ko ya halatta.
Eh, tambayan ya.
Wannan ba wani abu ba ne. Ka sayi naira, ai ka sayi zinariya da dala, saboda ita ce kuɗi, naira ita kuma not ne, ko ita ma dai kuɗi ce. Eh to tawilin ɗaya ɓangaren malamai suna kallon duk abin da zai tsaya a madadin kuɗi shi ma kuɗi ne. Kamar liman ne baya nan na'ibin sai tsaya, to shi ma liman ne. Wannan ana kallon su a haka. Saboda haka zinariya kuɗi ce, naira nawa ne, amma dai to a ce mata kuɗin dai na ga hankalin mutane zai fi kwanciya don kada a ce an raina musu kuɗi.
Inda ba shi za a yi.
Amma ana iya sayan wannan halittaccen abu. Yawa, illa kawai ƙarya ce ba a so da yaudara ce. Gaskiya ce jagoranci al'amari shi ne kawai. Sannan sai to gaskiya babu wani da sani shekara da yaro zai riƙe waya. Sai dai masu ƙera waya wataƙila su za su iya faɗan illolinta a wajen yaro ƙanƙani. To idan sun faɗi illolinta za a kalli illolin, in dai sun dace da illolin da musulunci baya so, to ya kamata kuma nan a ce to mutane su haƙura. Kamar yadda na san wani babba a nan ƙasar ya ɗauki yarsa ya tafi ta, ina jin ko London ne, ya sama mata admission a can. To da zai dawo yana so ya bar kwana da ita ya bar ta can, sai ya je don a saya mata layin waya saka. Suka tambaya shekarar ta nawa ya faɗa, sai suka ce a ba za a ba ta layi ba. Sai dai kawai ya samu wani ya karɓi layinsa wanda ya bar yarinyar a gurin ya rinƙa magana da shi idan yana son ya magana da yarinyar, amma shekarun ta bai kai su ba ta layi.
Akwai wanda ka san su da gaske suke, in rayuwar ce ma rayuwar da gaske ake, in shiga wuta ne ma da gaske suke. To mu kuma kowanne ya zama kamar da gangan ake. Yau za ka shiga wuta amma kana ganin kamar da gangan ne, da gaske ne. Ko kuma kana neman aljanna sai a ga kamar da gangan ake. Yawa, to amma dai gaskiyar magana shine islamically zai baka shawara abin da yaro bai kai matsayin balaga ba, bai kamata ka bar shi da waya wajen tana da hatsari gaske. Domin shi yaro kwakwalwarsa malamai sun tafi akan cewa faran ƙal take kamar farar takarda. Ko kai gaggawa kai rubutu akan farar takardar ya kama, ko kuma in kai wasa wani ya zo ya maka rubutu da baƙin abu kuma ya kasa fita. Saboda haka idan ka san wayoyinka ba tsaye suke akan yadda ya kamata, lalle ka hana yara. Kuma daga cikin abin da yake illanta yara suna kallon waya shine yana taɓa kwakwalwarsu, yana sa firgitar su wajen bacci. Musamman yaran da ba su kai ma shekara 7 ba, ana ba su wayoyi, kuma galibin iyaye suna da wannan. Suna ba ma 'ya'yansu wayoyi, so ƙarfin idanunsu da ƙarfin basirarsu da wasu abubuwa da suna cewa. Sannan dan yaron ka ya zama to ka kafa masa abubuwan da ya kamata, tunda in ya kwaɓa to kamar zane ne akan dutse. Za ka kai ƙoƙari ka dasa masa irin wannan abubuwa. Ba zan dai iya ƙayyade shekaru ba, tunda Manzo Allah ya ba da umarnin a yi sallah ana shekara 7 a yi umarce su, da sun kai shekara 10 a buge su, a raba wurin kwanciyar su. Waɗannan duka tarbiyya ce ake ba wa mutane saboda jinsiya da kuma sabawa. Wannan shi ne, ni ba da wani nasi na ƙayyade shekarun da za a ba shi waya, amma da illolin da suke faruwa ya kamata ka lura da kuma irin abubuwan da ake kallo a yanzu a waya. Su ya kamata su maka hukunci na cewa wannan abun zai illanta kwakwalwar yaronka, ko zai illanta tunaninsa, ko zai raba masa tunani, zai iya barin karatu ya zo ya kama kallon waya. Kai ya kamata duka dubi waɗannan abubuwa ya zama lokacin da yake da hankali. Ni dai gaskiya ina da ƴa, amma ni ban sai waya na ba ta ba sai da ta gama sakandare kuma ta shiga jami'a. Sannan dan in ta fita ne magana da ita, na sai wayar da ba ta download ko komai, wata Nokia irin ta gargawa ɗin, irin tamu haka wanda ba ta iya ɗaukar hoton komai, ka san ni gardi. An gane? Su irin ta ne. Amma ranar da ta zo za ta yi aure, na haɗa ta da waya da mijinta, na ce to gashi. Yawa wannan ku je can ku kare ta. Ni ba ruwa na yanzu hakkin ya fita a guri na a je. Amma yaro ɗan ƙanƙane ka ɗauki kafceciyar waya ka ba shi, to za ka jawo maka kanka matsaloli gaskiya. Ya kamata a kiyaye. Ni dai shawara ta ke.
Jazakumullahu khairan. To malam da ya faɗi wannan amma dai kun sake rubuta masa ko wanda ya rubuta baya nan. Me hukuncin sa waya a hannun handsfree? Ya halatta a kira mutum tsakanin sallar azahar zuwa al'asar?
Na wuce wannan babin. Wannan babin na riga na wuce shi. Ka san su mutane suna da wani abu idan ba ka fahimce su. Idan ka fahimce su kuma kawai duk abin da za su yi na shiriri ta sai ka wuce. Wani za ka karanta masa hadisin annabi sai ya koma da yar kwakwalwarsa gefe, sai ya tunani ya ce to idan aka yi kaza ko yanzu so yake sai ka warware hadisi, ka ba shi dama ya shiga haka sai. Ko sallah wani ya zo ya tambaya aka ce sallar ta yi, sai ce a malam baka gane eh ai kaza da kaza da kaza ne. Sai a duk da haka dai wannan baya ba ta sallah. To sai ya sake komawa gefe sai ya kullo wata tambaya har za a kai matsayin da za ka ce sallar ta ɓaci, sai ce yawwa ai yanzu ka gane. Saboda shi buƙatarsa a ɓata sallar wani. Mun faɗi lokuta da muka ce bai kamata cewa aka yi ka yi ƙoƙari ka yi kirda don waɗannan lokutan, don duk musulmai a wannan lokutan suna masallaci. In ba neman matsawa kai ba, don me zai sake tambayar mu akan lokacin da ba mu ambata ba? Ai wancan ma saboda tsare haƙƙin Ubangiji ne aka ce Kai in ka yi sallah da wuri, wannan lokacin kuma duk wanda zai sallah ya yi sallarsa ya gama. Kaga kenan shi yasa muka tambaya muka ce a Gombe lokacin sallah azhar nawa ne? Ka san lokacin musulmi dai kuma za ka same shi a masallaci. Kuma abin da yake baka mamaki shine in kana zaune da wannan wanda ya kira din ba a daga ba, ya sake kira ba a daga ba, shi da kansa sai rinka cewa ko dai suna sallah ne. To dan me za ka yi wannan? Kuma yanzu sai ka dawo ka sake tambayar mu.
Gaskiya.
Ko ba ku gane shi ba ne yanzu yana neman rigima ne. Mai tambayar rigima yake nema. Maganar gaskiya guda ɗaya ce, ni ba za ka ji daɗi na ba, wataƙila ni ma ba daɗin ka nake ji ba. Haka za mu yi ta tafiya, kai ba za ka ƙyale ni ba ko ba zan ƙyale ka. Shi ne maganar gaskiya. Mun faɗi lokuta, yanzu yana cewa tsakanin sallar azhar da la'asar ya halatta. Ka ji wata tambaya ko? Ka ga yanzu yana son harshen ya faɗi wani abu, sauran ba zai faɗa ba, wannan zai je ya ɗora. Saboda yana son ya kama wani mutum da rikici. In ya gan shi ya buga ya ce kai baka ji abin da malamin ya ce ba. Ni kuma zai ɗora ba zai. Shi ne maganar gaskiya. Ko da gani na faɗi daidai lokacin da ake shiga masallaci, malamai suka ba ka shawara bai kamata ba a wannan lokacin, dan kai da kanka za ka rinka cewa ko ne suna sallah. Suka rinka cewa ina tsammanin suna sallah ne, saboda ba a ɗauka ba. To tun da duk lokacin sallah ɗin generally kusan tsakanin sallolin baya wuce minti 30. Mutane kowa ya gama, in azahar ɗin ne duk an gama, da masu yi daga farko da masu yi a tsakiya da masu yi a ƙarshen duk an gama. To kuma don me za ka tambaye mu sauran lokaci? Bai kamata ba. Na?
Ko hansu ne ma ya amsa ai.
Handsfree.
An cin amana ne.
Handsfree shi ma in za ka buga wa mutum ka sa masa handsfree, to ka gaya masa cewa yanzu kowa yana jin ka, don ina cikin mutane da kuma na sa handsfree. Saboda amana ce.
Ko zan yi
Domin ya sani akwai wasu mutanen da ba kai ba suna jinsa. Amma kada ka ci amanarsa ka danna handsfree kuma kowa yana jin sirrin abin da yake faɗa ba daidai ba. In kana da magana kuma ka tuba ba. Dan kada in na tafi je ka samu wani wanda ba shi ya magana ba ka dinga cewa kaza da kaza. Ina nan jin magana. Ba ka da magana, ci gaba ci.
Na wannan tambayar addu'a yake nema, inda zai wannan ya ce zai hukuncin wani ina da kamar mace ta rubuta mijin da yake zargin matarsa wurin rashin kuɗi ce da ni.
To shi musulunci baya hukunci akan zargi. Yana hukunci ne akan abin da ya tabbata. Amma shi zargi zato ne. To amma abin da nake kira tsakanin namiji da mace, abin da mai wani littafi da dai ba abin nan ba ne ya yi magana akan asrarul jima', wato sirrin jima'i tsakanin miji da mace. Ya kawo daga cikin zaman aure tsakanin miji da mata a samu siƙa. Abin da ake kira siƙa shine a samu tabbaci. Na yarda da ke 100% ba za ki haɗe can ba. Ni ma kin yarda da ni 100% ba zan haɗe ki. Wannan tabbacin ake son a samu tsakanin miji da mata. Wanda idan da wani zai zo ya same ka ya ce ya ga wani mutum da matarka a cikin mota, saboda siƙar da kake da ita da shi tabbas da yarda da ita da kai da gaskiya, za ka ce masa ba matata ba ce, saboda ka yarda da ita. Wannan shine yake ba ku gaskiya. Haka kuma da ita za a zo a ce ɗazun nan mijinki ya wuce da wata mata a mota, za ta ce a'a, ban da mijina, na san ba zai yi wannan ba, saboda gaskiyar da kake da ita. Wannan zaman ake so a samu a tsakanin. Idan akwai wannan, ina maganar rage kuɗin ce ba. Kuma dan me zai dame ta in ba ragewa take ba? Na? Dan me zai dame ta in dai ba ta rage ba? Saboda haka idan kina ragewa ki daina, mijinki zai rasa siɗa da ke. Ba zai iya gaskata ki ba akan wasu abubuwa.
Idan kai ma kana yin wasu abubuwa da ba su kenan ba, ba za ta samu tabbaci ba. Yanzu misali, kana kwance ne da matarka kan gado, amma kana kallon wayar, sai kuma baka son ta gani. Kana kawar da fiskar waya din kada ta ga abin da kake kallo. Ta yi ƙoƙarin ta leƙa sai ka kifar da waya, ai baka da sifa. Ba za ta yarda da kai ba. Za ta ce akwai abin da ka ɓoye. Ko kuma haka kawai an bugo ka gama magana shi kenan, da wa kake magana? Ta tambaye ina ruwan ki da ni? Ki rayuwar ki mana in yi a to baka da gaskiya. Kana kwance da mutum akan gado ɗaya kana cewa ta yi rayuwar ta kai ma kai taka, ya me ya haɗa ku akan gado ɗaya in ba rayuwar ba? Maganar gaskiya malam za mu. Saboda haka mutum ya tsaya ya tabbatar da gidansa akan gaskiya. Ita mata ta zauna, idan an baki kuɗin cefane suka rage, ba naki ba ne. Shi ne gaskiyar magana, ba kuɗin ki ba ne. Ki dawo da mai gidanki kawai ki ce ga sauran canji. Yana iya cewa ki je kawai na bar miki. Amma wataƙila ki yi munafurci, wataƙila ki rage. ‘Ya'yanki da kika rage kuɗin nan suna kallo suna kwafa daga gurin ki. Yanzu nake nuna maka nake wannan ya taso shugaba ne, sai wannan yaron ya taso ya zo shi bai yarda yaron ya zauna a can ba. Siƙa ce, saboda shi yaron yana da siƙa da babansa. Ko gurin da zai mutu ne tunda babansa zai shiga shi ma sai ya shiga, in mutuwa ne su mutu. Saboda siƙar da yake da ita. Yanzu nake nuna maka nace wannan darasi ne na musamman. Da ya san cewa bai shaƙu da uban ba, bai samu siƙa da aminci da uban ba, in uban ya tashi to ba zai bi shi ba. Haka ake son a samu tsakaninka da matar. Don haka mata su tsare. Kuma hadisin da yake cewa wal mar'atu mas'uliyya mas'ulatu an ra'iyati, za a tambaye ta. War rajulu mas'ul, shi ma za a tambaye shi. Wannan ka'ida ce wanda manzo Allah ya ce. Saboda haka ku zauna da gaskiya. Amma dan ka zarge ni akan abin da ban yi ba, abin da zai dame ni. Ina baki shawara, in kina yi to ki daina, in kuma ba kiya yi to ki yi bayani. Shine gaskiyar magana. Alabashi mun yi cefanen nan ga kuɗin ya rage, amma muna da sauran sayan abu kaza. Za a siya da wannan canji. Ya sani zama na gaskiya ake son a yi. Saboda haka musulunci ba ya son ya hukunci akan zargi don zargi zato, tunda ta ce yana zargi ba za mu faɗi hukunci ba, amma ta yi ƙoƙari da shi ita zo kan gaskiya. Na.
Malam, ina neman a taya ni da addu'a Allah ya bani ikon biyan bashin da ake bina. Allah ya kiyaye malam, ya kiyaye mu gida da wanda suke nema akwai da yawa mana ga sunan kasa kasa. Muna fatan malam sai ya rufe mana da addu'a insha Allah ta'ala.
To muna addu'a Allah ya bashi ikon biyan bashi, don gaskiya bashi manzo Allah ya masa kira ya ce saka sammako bashi gari zai waye kawai kai sallar asuba sai ka koma gidan kai wani don ka san mai bin ka bashi zai yi sallah. Bashi matsalarsa. Sannan kuma ya ce bashi yana hana baccin dare. Duk wanda ake bin sa bashi za ka same shi da wannan bashi. Sannan ya ce bashi yana saka ƙarya. Sai a yi da kai ka rinka cewa a'a ban samu ba ne, kuma ka samu. Ƙarya kake. Bashi yana da wannan. Da haka duk wanda ya samu kansa a cikin bashi, a taya shi da addu'a Allah ya bashi ikon biya. Muna maka addu'a Allah ya baka ikon biya. Ka biya ba wai a biya maka. Allah ya sa ka biya da kanka. Ko? Allah Ubangiji duk waɗanda ake bin su bashi ka ba su ikon su biya. Allah ka buɗa musu. Duk da cewa a wani lokaci mutum yana da haru wajen rashin biyan bashi. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya karɓi kuɗin wani da niyyar zai biya, to sai Allah ya bashi abin biya. Amma shaidan da yake zuwa ya ce masa wannan kan ka kashe su za ka sake samu musu. Sai ya kashe.
To sai wasu kuma su gagara samu. Amma duk wanda ya karɓa dan Allah, Allah zai ba shi ikon biya. Sai dai irin bashin da ake na zamani a yanzu, wanda haka kawai mutum sai ya rikito bashi babu dalili, kamar maye wai sai ya ci kaza. Ba haka ba ne? Na ga ku ma'aikata da yake an rena muku hankali da yawa, wanda sai da kaza ma mutum zai zo da ita ka ci bashi. To maye ne aka gaya maka dole sai na ci nama da aka ɗora min bashi? Ko dole ne? Ba dole a ci. Saboda haka duk abin da bai zama dole ba kar ka ci masa bashi. Kawai ranar da aka samu a yi facaka, ranar da ba a samu ba a haƙura. Wallahi kar ka ci bashi don cin nama. Kar ba kai wannan. Kawai a zo ma'aikatar ku a rinka cewa karɓi ledan magi akan ba zan karɓa ba. Wallahi ba zan karɓa ba akan me? Haka kawai sai ya zo da ƴan kajin sai ya ce to wai ga kaji guda uku ka biya wata biyu har yaushe? Wa ya gaya maka zan biya wata biyu na ci naman kaza na mutu kuma har yaushe? Maye ne aka gaya maka? Saboda haka ku daina irin wannan duk abubuwa da wanda mutane suke yi ba daidai ba, suna bautar da kansu ne. Shi bashi yana mai da mutum bawa ne a wajen wanda ya ci bashin. Ko ƙasa ce take cin bashi sai ta zama baiwa a inda take karɓuwa bashi. Wannan shine gaskiyar magana. Dan haka kawai mu tsaya abin da ya samu mu yi, abin da bai samu ba kawai ko hakura. Haka Allah ya baka abin da zaka biya. Dukkan waɗanda ake bin su bashi Allah ka biya musu, Allah ka buɗa musu hanyar da za su biya. Allah kuma muke roƙo waɗannan matasa namu Allah ka yi riƙo da kwakwalen su ka shiryar mana da su. Muna roƙonka ya Allah dukkan wata fitina Allah ka nesanta mu da ita, wanda yake zama alheri Allah ka kusanta mu da shi, ka sauƙaƙa mana shi kuma mu same shi. Muna roƙon Allah wannan ƙasar tamu da wannan jihar tamu Allah ya ba ta zaman lafiya da aminci. Dukkan waɗanda suke da damuwa Allah ka warkar musu da damuwa, marasa lafiya ka warkar da su, mamatan mu ka yi musu rahama. Wannan anguwa da wannan masallaci da wannan al'ummar muna roƙon Allah duk kai mata albarka, ka sanya albarka cikin rayuwa, ka sanya albarka cikin ilimi, ka sa albarka cikin dukiya, ka sa albarka cikin matanmu, ka sa albarka cikin ƴaƴanmu da matanmu. Allah Ubangiji ka tsare mu daga fisga irin ta shedan. Ubangiji ya Allah waɗanda suka rasa ba sa iya cin abinci sau uku, Allah ka sani kuma kana da abun ba su, Allah ka yassara musu, ka sauƙaƙa musu ya Allah. Waɗanda duk suka rasa ka ba su, masu cuta da rashin lafiya ka warkar, masu lafiya ka ƙara musu lafiya. Ubangiji ka wadata mu da wadatar zuci, ka tsare mu daga dukkan wata fitina. Ya Allah muna roƙonka ka sa idan mutuwar mu ta zo mu cika da kalmar shahada. Muna roƙon mamatan mu kuma ka yi musu rahama. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.